Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan yabo da godiya ga Allah madaukin sarki, mai girma sakataren wannan gwamnati mai albarka, sauran malamai mahalarta, 'yan kwamitin masu da'awar sunna. Ga mu a wannan gida mai daraja domin mu kawo, ko kuma mun kawo, mun biyo sawu na wata takarda da muka rubuta a wata ƙadiyya da take yawo a gari nan jihar mai albarka ta Kano, kan batun ɗaya daga cikinmu, abokinmu, ɗan uwanmu, Sheikh Malam Lawan Abubakar Triumph da ake ce mashi. Akwai abubuwa da suke ɗan gudana na wa'azi da karantarwa da wasu mutane kamar ba su fahimci inda shi malamin yake tafiya ba, kuma suka tada 'yan surutu da 'yan rubuce-rubuce da ɗan tarzoma da kawo kuka. To mu kuma gaskiya ba mu ga dalilin hakan ba. Abubuwan da malam yake yi matsayinsa na malami abu ne da yake tafiya akan turba, kan doron karantarwar da muka gada daga manzon Allah.
Duniya da kuma lokacin da zai batta, kuma wannan ajalin Allah ne ya sanya shi, kuma da zai sanya shi kai kanka ma bai shawara da kai ba, ballantana ya shawara da wani. Annabawa ne kadai Allah dan karamci su ma baya shawara da su in lokacin da za su zo duniya, amma dan karamci in za su fita yakan yi shawara da su. Yakan ce da mala'ikan mutuwa, je ka ka gaya wa wani lokacin da muka ɗiban masa yayi, in yana so ya taho, in baya so ka bar shi. Amma duk cikin su ba wanda ya taɓa cewa Allah ka ƙara min sakan ɗaya. Dukansu ba wanda ya taɓa roƙon a ƙara masa sakan ɗaya. To ballantana wanda ba annabi ba. Shi yasa Allah ya ce fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bayi fa in ajalin su yazo ba ma gaggauta musu sakan ɗaya kuma ba ma ƙarawa. Allah baya gaggawa saboda haƙurinsa, saboda duk inda ka je ka daɗe sai dai ka dawo wajensa. Duk yadda zaka gallabi duniya da iskanci, Allah ba zai taɓa rage maka kwanaki don kai sauri ka zo ba. A'a, zaka zo, zaka zo. Haka duk yadda ka cika duniya da ayyukan